Nuna dalili na shida akan tabbatuwar Ubangiji da kaɗaitakarsa da ayyukan nan nasa don bayi su kaɗaita shi da yin ibada. Allah ce amman yabda'ul khalqa, cewa wane ne yake ya farar da halitta, waye yake kirkira yake farar da halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma ya dawo da wannan halitta bayan ta mutu, waye ke yin wannan? Sannan bayan wannan, wa man yarzuqukum minas samai, waye yake azurta ku daga sama, wal ardi, yake azurta ku daga ƙasa. Allah yana azurtawa daga sama, shine kamar misali kamar ruwan sama. Allah yana azurtawa daga ƙasa, shine kamar tsirrai suke fitowa. To wai wannan arzikin waye yake azurtawa? Waye yake zuwa yake yin ruwa? Waye yake fito da tsirrai daga cikin ƙasa? Wannan an ci minas sama'i ruwa kenan misali ne, amma duk albarkatai da suke zuwa daga sama, wa yake azurta bayi da wannan? Dukkanin albarkatu da ake samu daga ƙasa, wa yake samar da su? Da Allah ne. To a ilahum ma'a ko a ilahum ma Allah. To yanzu akwai abun bautawa da gaskiya tare da Allah? Qul, faɗa musu ya Rasulullah, hatu burhanakum, ku zo da dalilan, ku zo da hujjojinku akan bautonin Allah da kuke yi, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne cikin cewa tare da Allah ta'ala akwai wani abu da za a bauta wa bayan Allah. Ku zo da hujja akan wannan. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dukkanin man fi samawati, dukkanin halittun da suke sammai, wal ardi, da dukkanin halittun da suke kasai, la ya'lamu ghaiba, ba su san gaibu ba, illa Allah, sai Allah shi kadai shi ya san gaibu. Wannan Allah ya faɗi wannan saboda magana ake akan tashin alkiyama da mushrikai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wai yaushe ne nan tashin alkiyama. Tukunan tashin alkiyama babu wanda ya san ta sai Allah. Ba wanda ya san lokacin da duniya za ta ƙare a tashin alkiyama sai Allah. Ilimi ne yana daga cikin ilimin gaibu da Allah ya tsinkayar da wani daga cikin mahalukansa. Shi yasa mala'ika Jibrilu da ya tambayi manzon Allah a cikin hadisin Jibrilu ko shine hadisi na biyu a cikin Arba'un Nawawiyya, yake cewa fa akhbirni an sa'ati. Manzon Allah shi mala'ika Jibrilu shi da manzon Allah, fa akhbirni an sa'ati, ka bani labari game da alkiyama, yaushe za ta tashi. Yace mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Mal mas'ulu anha, ai wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Almuni da ake tambaya ta ban fi wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana da ni da kai duk ɗaya ne, babu wanda ya sani. To shi na Allah yake to kuma to suna tambaya to alkiyama, sun tambaye manzon Allah kan alkiyama. Sai shi faɗa musu wannan ilimin gaibu ne. Shi ko akwai ilimin gaibu da Allah ya ɓoye bai tsinkayar da kowa ba. Shi ne ake kiransa gaibu mutlaqi, kai gaibi na kai tsaye. Akwai gaibi nisbi, shine gaibu da Allah ya tsinkaye da wasu bayinsa, wasu halittunsa, bai tsinkaye da wasu ba. To na ya zama gaibi ne dangane da waɗanda ba a tsinkayar da su ba. Wanda kuwa aka tsinkaye da su bai zama gaibu ba, domin an yi mai an sanar da su. Wannan shi zai ware maka cewa mutane suna magana kan cewa mala'iku sun san gaibu, annabawa sun san gaibu. A asalin hakika babu wanda ya san gaibu sai Allah. Amma Allah yana tsinkayar da wani abu na gaibu ga wani daga cikin manzanninsa. To a san da ya tsinkayar da shi, ku gaibu ne a gunku, amma shi a gunsa bai zama gaibu ba, domin an yi mai an riga an sanar da shi. Shine ake sa algaibun nisbi kenan. Ma'ana gaibi ne dangane da wasu, amma ba gaibi ne dangane da wasu ba. Amma gaibi mutlaqi, gaibi sakakke, to babu wanda ya san wannan sai Allah, a bisa nassi na ayoyin Alkur'ani kamar wannan aya. Wanda ce la ya'lamu, qul ce da su la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, babu wanda ya san wanda yake sammai da wanda yake kasai, Babu wanda ya san gaibu illa Allah, sai Allah ta'ala. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Bu sani ba yaushe ne za a tashe su, ai bu sani ba. Wa ma yash'uruna, wa me ya sanar da su? Ai bu san ayyana yub'asun, yaushe za a tashi bayan sun mutu. Bal ce ba haka nan ba. Bal a ha shin bal daraka ilmu fil akhirah, shin wato sanin su ya riski ne ga alkiyama? Suke tambaya alkiyama yaushe ne, yaushe ne? Idaraka ilmu, sanin su ya riske ta ne? Suke bibiyar yaushe ne alkiyama, har suke tambayar yaushe za a tashe ta, alhalin su ba su ma gaskata alkiyama din ba. Abin da ake nema gare su, su yi imani da ita, amma magana yaushe za a tashe ta wannan ba aikin su ba ne ba. Bal hum fi shakkin minha, ba haka nan ba, su suna cikin tababa da kokonto a cikin alkiyama, yadda ba sa gaskatawa da ita. Bal a'a, hum fi haya min ha'amun, su dai sun kasance wato makafi ne, wato min ha gabaranta, ma'ana sun makance, makafi ne, babu abin da yake himmarsu sai cikinsu sai farjinsu, amma ba ruwansu da makafi ne da ga alkiyama da kuma abin da ake yin tanadi domin ita. Sai Allah kuma ya ce, Allah sai ya hakaito mana wato bayanin su kafirai daga cikin dalilan da suke kafa hujja da shi cewa suna ganin in sun mutu ba za a tashe su ba. Suna ganin rashin yiwuwar idan sun zama turɓaya za a tashe, turbaya za a tashe su. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, a idza kunna turaban, yanzu a ce idan mun kasance turbaya, wa aba'una, da mu da iyayenmu, a inna la mukhrajuna, anya ko za a tashe mu bayan mun zama turbaya, a ce za a tashe mu? Suka ce laqad wu'idna hadha, wannan alƙawarin ne an yi mana, shine wanda sai suna nufin manzon Allah waye musu. Nahanu, mu an mana wannan alƙawarin, wa aba'una, iyayenmu na farko ma an iyayen ma na iyayen ma an musu wannan alƙawarin min qablu, tun kafin mu a zo a yi mana. Ma'ana magana ce kawai, suna wai magana ce kawai ake faɗarta, har yanzu ba a kanta a aikace ba. Sai cewa an yi mana wannan alƙawarin mu kuma an wa iyayenmu kafin mu. In hadha, wannan magana alƙiyama ba wani abu ne ba, illa asatirul awwalin, sai kage-kage ko tatsuniyoyi irin na mutanen farko. Allah ya ce to nan da bai suka kafa hujja, sun kafa hujja cewa al'ummomin da aka aiko musu manzanni su ma an musu magana alƙiyama, amma ba su gani ba. Mu ma gashi kuma an zo an mana kuma mu ba mu ganta ba. To abin da ya kamata sai su yi izina da halakar da wancan da aka yi, amma ba su yi abin da ya kamata su yi izina da shi ba da shi suka yi izina ba, sai suka yi izina da abin da bai kamata su yi izina da shi. Al'ummomin da suka ƙaryata alƙiyama, suka ƙaryata manzanninsu, an bar su ba a bar su ba. To kuma kuna nufin cewa kuma tunda kun ƙaryata kuma kenan a halakar da ku, haka kuke nufi? Shi ne Allah ya ce kul, faɗa musu ya Rasulallah, in har suna kafa hujja da mutanen farko ne, to siru fil ardi, ku tafi a doron ƙasa mana, fanzur, ku yi duba, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen masu laifi waɗanda suke ƙaryata alkiyama ya kasance? Ai Allah ya halakar da su, kuma sun san wannan. Na alhamdulillah ko. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض.
أإله مع الله.
ادارك علمهم في الآخرة.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
بل هم في شك منها.
بل هم في شك منها.
بل هم منها عمون.
بل هم منها عمون.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا.
أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ƙara farantawa.